Wannan zaka gane kuskuren da mutane suke yi. Mutum yana zaune a masallaci yana danne dannen waya, an tada iqama yana zaune, an yi waye waye yana zaune. Subhanallahi, har liman ya zo kabbar harama yana wani abu. Ai asara ce, ba karamar asara ba, ka bari kana cikin masallaci takbiratul ihramin liman ba da kai aka yi ba. Ai asara ce babba. Da ka duk rintsi kana tsaye ɗin nan yana kabbarawa, kai ma da kai aka buɗe ta, baka zama ka shiga layin wanda ba da su aka fara sallah ba. In baka gane ba, duk wanda ba tare da liman yana gama kabbara harama yayi kabbara harama ba, to a rubutun waɗanda suka halarci jam'i fa, to shi fa wannan fa baya cikin na farko farko, dan ko bai samu kabbara harama tare da liman ba. Kuma ita sallah duk lokacin da wani ya dan wuce maka da wani abu, to ya fi ka falala ko yaya. Shi yasa za ga mutane in za su zo sallah ai suna sauri kada su bari wani abu ya kubuce. Amma yanzu wani saboda ba ilimi, ba karatu, ba bincike, ba san falalan ibada ba, yana nan an kira sallah yana wajen masallaci yana hira, a tada iƙama iya waje, liman ya zo ya kabbara sallah yana ta hira yana wani abu. Gadararsa limamin zai karanta fatiha, zai yi doguwar sura, gani yake in ya zo ko a ruku'i ya tarar da ku ya gama da ku. Menene ba dai an samu raka'a ba, to ya samu. Wala wannan shine ideology mutane. Kamar yanzu sallar tarawihi ne da ake yi, mutum ya zo sallar tarawihi ko tahajjud a masallaci, a kabbara sallah, liman yana ta karatu iya zaune, yana fa zaune iya danne dannen waya, sai an yi ruku'i sai ya kife wayarsa sai ya tashi ya kabbara, gani yake ya kammala da ku, ma'ana duk ɗaya kuke. Wallahi ba ɗaya ba ne. Da wanda ya fara zuwa masallaci ko shiga masallaci mutum ya riga ka, wallahi maka nisa, saboda daga shigan sannan akwai wani lada da ake rubuta masa wanda ba ka samun wannan lada sai in ka shiga cikin masallacin. Wanda izo masallaci ya riga ka ya zauna yana samun wani lada, ko da tare kuka zo, ya fi ka kai da kake wajen masallaci kana danne danne ko kana siye siye ko kana wani abu sauransu. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai. Wani sahabi ana tambayansa ko cikin tabi'ai ne, yaya maganar jam'i? Ya ce alhamdulillah, yau a iya lissafi na shekara 40, shekara 40 babu ranar da liman ɗina ya yi kabbara harama ba ina ganin ƙeyarsa ba. Shekara 40. Aka ce sati-sati, ya ce duk wata sallah guda biyar a iya sani na shekara 40 yau, in dai liman ya yi Allahu Akbar to ina ganin ƙeyarsa, ma'ana yana sahun gaba. Riba ne. Aka ce ya lokacin da aka yi faɗan kaza, aka yi yaƙin kaza, ya ce ina nan da wuri na zo masallaci, na ɓuya a jikin fila, cikin filan masallaci, duk ta'addancin da aka yi duk ba a san ina ciki ba, ina nan da ni aka yi sallah. Na faɗa na maimaita, ni a karan kaina wannan abun yana damuna, kuma kai ma ya kamata ya dame ka. Ina ma za mu iya yi kanmu hisabi, mu lissafa mu ga wata ɗaya mun samu jam'i, cikakken jam'i a wata ɗaya. Ka buga wa kanka lissafi, wata ɗaya kurin, ba shekara ɗaya ba, ba wata biyu ba, kwana 30 ɗin nan za ka iya yi wa kanka hisabi cewa alhamdulillahi babu wani jam'i da ya kubuce ka. Wannan fa shine hisabin da ake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Oh, kawai mu ma fata fat, ma fata fat, duk abin da ya wuce kawai ya wuce. Wa ma yake tuna madi ɗinsa? Wa yake tuna abin da ya bara? Kawai ba dai an riga an wuce ba, kawai an wuce. Akwai mutanen da Allah ya taimake su ba sa wasa da jami'i. Durin tsi ko bai ba yayi da ɗan yara, ko yayi da matarsa, ko yayi da abokinsa, ko yayi da wani. Kai akwai wanda ya zo masallaci Ba ko makara yayi sai ya ce wanda Allah dan taimaka mun mana, ba kuɗi ba, zo mu yi sallah. Wallahi saboda me? Baya so Allah ya rubuta masa wata sallah da yayi a cikin salloli ba a cikin jam'i ba. Ya rabbi, to nan ne za mu gane muna da rauni wallahi, muna da rauni wallahi. Fatanmu Allah ya yi mana afuwa.